Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
A kuɗin euro miliyan 50 ne.
Ya zama miliyan 100 kenan ko?
Miliyan 100 kenan.
Miliyan 100 kenan? To, to.
Kai ka dai iya jin shi.
A na yadda da shi. Dan uwana ne na jini.
A uwanka ne?
Eh, na jini ma kuwa.
To shi kenan ai ba matsala.
To Godiya nake.
To shi kenan. Na gode.
Yawa, godiya nake Alhaji.
Yawa. Da Allah an fita za a biya nan wurin Sadiq. Sai a sa hannu.
To ba
Eh, Shi kenan.
Na gode. Ba gode.
Na gode.
Yawa.
Yawa.
Duk abin da muke so da kai a kullum haka muke so.
Ga kuɗi nan ka je ka sa a banki. Kai kuma ka gaya ma Abdullah cewa wannan kuɗin sun cika miliyan 100. Ya bugo min waya.
Hayaniya me nake ji ne?
A waje ne sa.
Je ka duba mana. Na ce. Banci kasa.
Na dala.
Eh, ina banda harbi don Allah.
Na dala Na dala. Na dala. Ka dala ko ba ko
Waye ba shi dalar ne? Ina dalar ne?
Na dala.
Ga yi nan.
Daunan, daunan, daunan.
Lafiya?
Ba kya ganin 'yan sanda ne?
To ina ruwanka da su?
Ba za ki gane ba.
Eh? Mun riga mun girma kawai na.
Ka girma ka daina shan wannan abar mana.
Ai mana addu'a Allah ya shirye mu kawai.
To amin. Lallaba ka je gida.
Good night.
Oh, ikon Allah.
Kai, me na kan damu?
To ran kai daɗe.
Rayuwa ba ta Allah ba, kai dai kamar addu'a ma. Ta damu ka. Kullum mutumin nan ya ka dame shi kullum kullum kullum.
Ƙalubale mata mu zauna a gida. Lalaye mata ku zauna a gida.
Ina zuwa.
Lalaye mata zauna a gida.
Wallahi yalla bai yunwa nake ji.
Yunwa?
Yunwa nake ji.
Ka ci abinci wani?
Na ci abinci. Hey!
Mu je daga bakin titi.
Waye na? Ai. Ashe tunke ne.
Abin da nake so da ke shi, ki saki jikinki. Kada ki bari su gane cewa babu wata alaƙa tsakanin da ke. Idan kuma kika sake suka gane suka kama ni, to ke ma kina ciki. Da haka abin da nake so da ke yanzu, ɗauki jakan nan, ki saka shi cikin hijabinki. Idan muka doshi wajensu, kawai duk abin da ya zo bakinki na zagi ki faɗa mu. Ni ma duk abin da ya zo bakina zan faɗa miki. Kar ki kwafsa.
Ya aikin banza aikin wuri.
Haka kawai mutum ba shi da aiki sai shan giya, haka ka je gidan surukanka ka ringa shan giya kana samu.
Hey!
Na ruwan. Na ruwana.
Kai!
Daga ina kuke?
Daga gidan biki.
Gidan biki a wannan lokacin?
A wannan lokacin?
Ƙarya take. Mu ƴan fashi ne.
Fashi. Kai Wannan ɗan giya ka ce wani ƴan fashi.
Fashi.
Wallahi gaskiya ne mu ƴan fashi. Ba ni wani da
Kai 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 be careful.
Kai rabu kai zo mu tafi, zo mu tafi, rabu da su.
Kai be careful, be careful. Watch out. Watch out. Hankali. Be careful.
Kun kyauta yar gari. Dama jikina gaba ɗaya warin giya yake. Kun ga ta min daidai kuma yaka ce tawa. Wannan jakar za ki aje min kafin je in dawo.
Malam, gaskiya ina buƙatar ƙara bayani. Don in ba haka ba a gaskiya ka cutar da ni. Ka sani ka gama tsorata ni don ban san ko kai wane ne ba har yanzu.
Ai kin riga kin gama gane kowane ne ni. Sai dai idan kina neman ƙarin bayani.
Kamar yadda kika nema yanzu. Amma kafin nan zan yi miki tambaya. Ko kin san mutum nawa ne suke yawo da bindiga a rayuwar mu ta yanzu?
Ban sani ba.
Mutum uku ne suke riƙe bindiga. Na farko, akwai jami'an tsaro. Na biyu, akwai mai kuɗi wanda yake kare kansa. Na uku kuma akwai ɓarawo.
Ɓarawo? Kana so ka ce min kai ɓarawo ne kenan?
Aliya, ni ba mai kuɗi ba ne, kuma ba jami'in tsaro ba ne.
Ko kunya ba ka ji kake ce min kai ɓarawo ne?
Kamar yadda baki ji kunyan ɓoye min ko ke wace ce ba, kika sanar da ni cewa ke karuwa ce. Dan me yasa ne zan ɓoye miki cewa ni ɓarawo ne? No. Sai dai kin san kowa da hanyar da yake cin abincinsa. Mu muna ciyar da bakinmu ne ta hanyar bakin bindiga. Ku kuma kuna ciyar da bakinku ne ta hanyar sai da abin da ya fi komai daraja a wurinku. Ina fata kin gane.
To, Allah ya kyauta. To, me a cikin wannan jakan? Bangis, ina ka samu wannan kuɗin?
Ya kamata ki taƙaita tambayoyinki, dan ba za ki so ki san yadda aka yi na samu wannan kuɗin ba. Naki ne. Ladan mutuncin da kika yi min. Idan kika canja su, za su baki miliyan 1.5 naira kuɗin Najeriya. Abin da nake so da ke, za ki ajiye min wannan kuɗin. Daga yau ba za ki ƙara kawo wani ƙato cikin ɗakin nan ba, har zuwa ranar da zan zo in ɗauki kuɗina. Kin ji?
Ina ji.
Good. Kina da zaɓi guda biyu. Ko rayuwa, ko mutuwa. Idan kika kuskura kika yi tunanin guduwa min da kuɗina, ko kuma ki haɗa baki da wani, ku zo ku sace min kuɗina, to zan kashe ki. Idan kuma baki haka ba, za ki ji daɗin rayuwarki. ‘Yan mata, kina da sauran shan ruwa, kar ki damu.
Wallahi Alhaji, asibiti ma suman shi biyu, gida ko ya fi so biyar. To wai a ce mutum yana cikin ofis ɗin shi ba shi da sakewa, kawai sai ya ga ƙato da bindiga a kan shi. To ƙwaron ma da suke hurɗar tare, shi kan shi buge shi aka yi a gurin. Alhaji ma har sai da aka kashe mai yara biyu. Wannan ba ƙaramar jalala da masifa ba ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai.
Malam, mun gode Allah. Wallahi mun gode Allah. Sai kun taimake mu da addu'a. Ina kwance asibiti. Wallahi bayanin da aka yi min cewa wannan gida na janar da ke kusa da ofis ɗina, jin ƙaran wannan harbi da aka yi a cikin ofis ɗina, sojojin suka fito aka yi ba ta kashi da su har aka kashe mutum huɗu. A cikinsu ɗaya ya gudu da kuɗin.
Subhanallah.
Na ga bala'i wallahi.
Gaskiya ka ga bala'i Alhaji. Allah ya kiyaye.
Wallahi sai kun taimaka mana. Sai kun taimaka min idan wannan ban samu wannan kuɗin ba wallahi ina cikin bala'i.
Insha Allah. In Allah yadda ma za mu ci gaba da addu'a Alhaji. In Allah yadda.
Insha Allah.
Dan Asabe.
Na'am Alhaji.
Ka ɗauki wannan kuɗin ka bashi.
To. Gashi ɗan bala.
Abin da nake so da ku.
Haka.
Kun ga irin abin da ya kasance. Muna kuma gudun kai ya sake faruwa a nan.
Wannan gaskiya
gaskiya ne. Ka yi tunani.
In kun tafi ku ba Sadiq kuɗin nan ku ce injiniya shigar da su a banki.
Insha Allah Alhaji za a shigar da su. Zan ba shi In Allah yadda za mu ci gaba da addu'a.
taimaka mana da addu'a.
Ya kwantar da hankalinka. Za mu ci gaba da addu'a Alhaji.
Yaya Fadila, ki san me ke damuna a cikin zuciya kuwa?
Wai akan satar da aka ma baba?
Tunanin Usman nake yi. Kin san irin wulaƙancin da na aika masa da shi. Yanzu abin ya dawo yana damuna.
Ai kaɗan kenan kika gani. Hukuncin mai wulaƙanta ɗan adam kenan. Yanzu gashi na Allah ya jarabce ki da san ganin shi.
Kuma kin sani ne duk samarin da ke zuwa wajena duk na tsane su. Yanzu Usman na fi so.
Na rage naki. Ke kika jawo kanki. Ni kin ga kicin zan je ko breakfast ban yi ba.
Yaya Fadila, ko sake ban nan shi na kira shi na bashi haƙuri?
Samira? Wai kina nufin ki ce min kin goge namban shi ma daga wayanki? Amma lalle baki da mutunci. In kin damu da namban nashi sai ki biyo ni kicin ki zo ki karɓa.
Kaza mai kwai a rijiya, babu rabon shaho bare kare.
Ka saki jikinka fa, na ga har yanzu kana da wani kakkamewa. Ai tunda muka riga muka fara shiga ƙasar kudu, ai magana kuma wani tsoro ai ta ƙare.
Ani yanzu babban damuwa na shine in ga mun je mun sauke kayan nan lafiya mun koma.
Wato Aliya ta kama ka kana so ai sauri a dawo kenan.
Ni wannan ba shine a gabana ba. Wallahi tun da ka bani labarin kisan gilla nan da 'yan fashi suka yi wa waɗanda ba same su da kuɗi ba, gaba ɗaya har yanzu wallahi hankali na ba a kwance ke.
A lalle kai sabon shiga ne. Ai ni ban san iyakacin gawarwakin da na gani ba akan hanya. Allah habawa malam.
Hello? Samira. Lafiya ko Samira? Jinki, ina jinki.
Wato abin ne ya bani mamaki saboda ban taɓa tunanin zaki sake kira na ba. Ah, kai, ni ne ma bani da kirkin Samira? A Samira, ai ke kanki kin san cewa inda na san da dole zan kira ki. Me ya samu baban naku? Ina zan sani? Ni da bana gari yanzu ma fa da nake miki zancen nan ina kan hanya ne. Me kika ce? Barayi? Hello? Hello?
Ashe warewa shallewa, birkitawa juyawa.
Bashe? Me haka? Allah fice min daga ɗaki, ba na son rashin mutunci.
An ƙya fita. Gane.
A bashe, ka fita min daga cikin ido na rufe.
An ƙya fita ka ce miki sai me? Kai? Amma ma ki samu kuɗi ma ki gyara wani ɗaki. Ke? Ina ki samu kuɗi ki gyara wani ɗaki. Dole ma a bani rabo na wallahi. Yaya? Kai? Gaskiya yarinya kin samu kuɗi. Gane. Kai? Ɗaya, biyu, uku. Wallahi tallahi sai kin bani kaso na.
A bashe, ka fita min daga ɗaki ko in haɗa ka da ciyaman, ba na son rashin mutunci.
To sai mun na san da zamana gaba ɗaya. In na ce ki fita daga gidan nan ki fita. Ko na ce ki zauna ki zauna. Ma gaya miki wani lokacin ma ni na ciyaman ɗin.
Wallahi ka saki ka buɗe min jaka za mu yi bura uba da kai sai na mun yi tashin hankali da kai.
Da ni? To sai na buɗe na ɗaya bara.
Waye haka? Lafiya cikin daren ke dai mu shiga. Shigo. Oh, ke kwa me ya haɗa ki da na matan aure?
Wallahi yayata ajiya ne aka bani. Ni kuma na ce ba zan iya ajiye shi a wurina saboda 'yan iskan da suke zuwa gidanmu. Yanzu haka a bashi ne ya shigo min a buge yake so ya tayar min da hankali. Shine na ce bari in kawo miki ki ajiye min. In ya zo sai in zo in karɓa.
Ba komai. Me yake ku a cikin wannan jaka kike mata taka tsantsan haka? Wai, nauyi.
Takardu ne a ciki, wani saurayi na ɗan boko ya kawo min ajiya.
Ah, jiba ki kanwata kin yi shar da ke. Oh, bariki zauren dandi. Kadangarin bariki sun daure miki gindi, yarinya bariki ta aure ki. Ji yanda kika shar kin yi hani'a. Sikin duk ta canja, komai ya fresh. Duk finalbitin ɗinki ya bayyana.
Duniya ina son ki zan baki. To ai shikenan, nan ma da kika gana aji ba zan aji ta anan ba. Kare mata ma'adana zan yi. Saboda ni ma ɗakin na kin san ɗakin mu kamar rumfar kasuwa ne.
To, ni zan tafi sai da safe.
To Allah ya ba mu alheri, nan naɗe hijabin nan. Ka a kanki a riƙa miki dariya. Nan naɗe shi. Yawwa ko kefa. Wai, ina uban nauyi. Sai ka ce an zuba ƙarafa. To, zan zo in ga amanan nan dai. Ko kayan laifi ne ban sani ba. Ya kamata in gami. Dala? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shagiya. Iya! Lalle an shi ‘yar iska ce. Ta ce min tarin takardu? Eh, ni na ga takarda. Farin kuɗi garin su Obama. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka ji da zafin ta kuwa har da tururi. A ina, ai kuma an rufe tukunyar tuwo. Inna lillahi wa inna. Haba. Gaskiya mana yarinyar nan take ta shige da fice. Take keta sutura yadda take so. Duk a kadangarin barikin nan matan garin nan ba mai shigar da take so. Ashe ta taka kai da arziki. To ni ma yi ba wani kan.
Hello? Okay. To shikenan sai kin zo. Yawa.
Wai kai kana nufin ba za ka iya gane gidan nata ba ne?
Ina ni yaushe zan iya gane wannan gidan nasu? Ai ba zan iya gane ba, amma ga ta mata ce za ta zo.
To, don Allah kai kaga. Don Allah kar ka biye ta ka je ka shantake mu zo mu makara. Sammako zami.
Wai kai ka zaci zuciyarka irin ta wuce, ni fa abin da zai kai ni ɗakin nan kawai in kwanta ne, in sami inda zan kwanta in tashi da sassafe.
Da haka muka fara wai da kuturu ya ga mai kyafse, ni dai na ce kar ka daga ta. Don Allah don annabi ka fito da wuri Allah.
To shike.
Eh.
Shikenan.
Yawwa.
Ba matsala.
Bismillah.
Ya dai? Tsintuwa kika yi ne?
Oh, da kana so ka ce ni matsiyaciya ce ko?
Ni dai ban ce haka ba.
Usman, ka san an ce dare ɗaya Allah ka yin bature.
Nan kuma haka ne.
Bismillah.
To.
Bari in kawo maka abinci. Bismillah.
Dama fa ina binki bashin labari. Kin tuna?
Gaskiya Usman akwai matsala.
Matsala kamar yaya? Labarin da zaki bani ne ko me?
Zan iya gaya ma Usman, amma sai ka min alƙawari ba za ka gaya wa kowa ba.
Wannan wani irin labari ne da sai na ɗauki alƙawari za a faɗa mishi?
Bari na faɗa maka Usman, na san kai mai ilimi ne, kuma ina da tabbacin da za ka iya fitar da ni cikin wannan mawuyacin hali.
Ina jinki.
Ka tuna ranar da za ku tafi Lagos, wani mutum ya kira ni a waya hankali na ya tashi.
Na tuna.
Wato mutumin nan sunan shi Bangis. Mun fara haɗuwa da shi a gidan mai ranar ajin zafi-zafi. Allah kiyaye Usman, sai na ganka.
To shikenan, na gode sosai ni ma. Na gode.
Ka min alƙawari sai ka shiga mota za ka duba.
Me wannan kika bani?
Kai dai ba ruwanka, ka min alƙawari kawai.
To shikenan, na yi alƙawari.
Usman, zan yi kewarka.
Ni ma hakika zan yi kewarki Aliya.
Sai an jima.
Hello Samira. Usman ne na dawo. Wallahi ina gida. Da ina tunanin ma ko in zo ne. Ashe kina kusa?
Ina kusa.
Eh. Na gode.
Mu shiga daga ciki.
Ya hanya.
Alhamdulillah.
Wai me ka je yi Lagos?
Goron da kika min ne na je in nemi aikin yi.
Dan Allah a bar tsohon zancen nan, magana ya wuce.
To an daina. Ya wannan abin da ya faru?
Hai, to ya za a yi, haka Allah ya so. Yanzu ma yana tare da wasu kawanni na ne suna ɗan tattaunawa.
Wato na tuna wannan abin yana ɗaga min hankali.
Ka ga irin wannan jaka? Haka aka kwashe wa baba kuɗi. Cikin makil da shi aka kwashe mai. Aka kai shi asibiti a sume. Yanzu ma an dawo da shi gida ya daɗa suma.
Wannan jakar dala a ciki?
Dala. Yanzu ma wani kuɗin ne a ciki ya fita da shi.
Ko za ki ɗan magana saboda masa jaje?
To an duba ciki.
Salamu alaikum.
Baba. Barka fito.
Yawwa, barka.
Na wuni.
Ya gajiya?
Na gajiya.
To ba da
Ya ƙarin haƙuri wannan abu da ya faru.
Haƙuri sai godiya.
To Allah mai da alkhairi. Ya mai da alkhairi.
Kai ne Usman ɗin da ta ce za mu gaisa?
Eh, ni ne baba.
To, na gode, Allah saka da alheri. Allah ƙara zumunci.
Dama akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Wata magana? Wani magana kuma? Ni yanzu yaushe nake da lokacin da zan saurari wani magana? Ai ni yanzu in ba maganan kuɗin nan ba, ba wani magana da zan saurari in ba ya shafi wannan maganan kuɗi ba.
Eh baba, ai maganan kuɗin ne nake so mu yi da kai.
Maganan kuɗi?
Ƙwarai da gaske.
Kai, wasa kake ko da gaske?
Ba da wasa nake ba. Tabbas maganan kuɗi ne nake so na gaya ma. Waɗannan su ne kuɗinka.
Kai, ina ka samu wannan kuɗin? Na ce ina ka samu wannan kuɗin?
Ɗazu muna zaune ne.